Wani harin 'yan ta'adda ya yi sanadin mutuwar sojoji da fararen hula kimanin 200 a Burkina Faso. Rundunar 'yan sanda a Najeriya ta ce bata biya ko da sisin kwabo ba a matsayin kuɗin fansa wajen kubuto da ɗalibai masu koyon aikin likita 20 da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a makon da ya gabata. An shiga mummunar musayar wuta tsakanin Isra'ila da mayaƙan Hezbollah a yayin da ake ƙoƙarin samar da yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. To ga labaran daki-daki. A Burkina Faso, rahotanni sun ce tsakanin mutane 100 zuwa 200 ne da suka hada da fararen hula da sojoji suka mutu sakamakon wani harin da 'yan ta'adda suka kai garin Barsalogho da ke yankin arewa maso tsakiyar ƙasar a jiya Asabar. Lamarin ya auku ne a lokacin da mazauna garin ke ƙoƙarin taimakawa jami'an tsaro wajen gina ramin da zai samar da kariya ga shingen tsaro, inda 'yan bindigan suka buɗe musu wuta, lamarin da ya ritsa da kimanin mutane 100 nan take. Majiyoyin tsaro da dama dai sun ce ɗimbin sojoji ne suka ɓace, ba a san ma inda suke ba a cikin wannan ribibi, kuma maharan sun yi awon gaba da tarin makamai har da motar ɗaukar marasa lafiya ta sojoji. Rundunar 'yan sandan jihar Najeriya dai ta yi ƙarin bayani akan yadda ta ce ɗalibai masu koyon aikin likita da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su akan hanyar su ta Enugu a kudu maso gabashin ƙasar. Wata sanarwa da ta samu sa hannun kakakin rundunar 'yan sandan Muyiwa Adejobi ta ce aikin haɗin gwiwa tsakanin sojoji da jami'an DSS ne ya kai ga kubuto da waɗannan ɗalibai tare da kama ɗimbin 'yan bindiga su watan ba tare da 'yan biya kuɗin fansa ba. Ɗaliban da suka fito daga jami'o'in Maiduguri da Jos, duka arewacin ƙasar, suna kan hanyar su ne ta zuwa wani taro a Enugu suka shiga hannun 'yan bindigan. Gwamnatin Jamhuriyar Nijar ta ware kuɗin sefa biliyan 12 domin magance ɓanna da ambaliyar ruwa ta haddasa a faɗin ƙasar. Shugaban gwamnatin mulkin sojin Janar Abdulrahman Tiani ya bayyana haka ko kuma bayar da umarnin cire kuɗin daga asusun gwamnati da kuma waɗanda hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa Coldef ta karɓo daga hannun barayin ƙasa a ranar Alhamis da ta wuce. A wani taron gaggawa na ministoci da ta kira, gwamnatin ta sanar da kafa kwamiti na musamman domin yin rigakafi tare da magance matsalolin ambaliyar ruwa da ƙasar ke fuskanta kusan kowace shekara. Mali ta bayyana fadawa cikin yanayi na iftila'i tare da hayyana dokar ta ɓaci a ƙasar sakamakon ambaliyar da ta yi sanadin mutuwar mutane 30 tare da ɗaiɗaita sama da 47,000 a farkon damina, kamar yadda wata sanarwa daga majalisar ministocin ƙasar ta bayyana. Sanarwar da gwamnatin ƙasar ta fitar ta ce sama da gidaje 7,000 ne wannan ambaliya ta shafa baya ga ɗimbin mutanen da ta ɗaiɗaita.
RFI.
Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. Hukumar yaƙi da cutuka ta nahiyar Afirka ta shawarci ƙasashen nahiyar da su ƙara zage dantse wajen yaƙi da cutar ƙyandar biri, ganin yadda yanzu ta bazu zuwa ƙasashe 13 a yankin. A wata wasiƙa da ta aiki wa ministocin lafiya na ƙasashen ƙungiyar tarayyar Afirka, hukumar ta ce daga 1 ga watan Janairu zuwa 23 ga watan Agusta, ƙyandar biri ta kama mutane 21,466, ta kuma kashe 591 a ƙasashe 13 na cikin AU. Jagororin rundunar sojin Sudan, watan jagoran rundunar sojin Sudan Abdul Fattah al-Burhan ya ce gwamnatin ƙasar ba za ta shiga wata tattaunawar zaman lafiya da abokiyar hamayyarta ta RSF ba, tana mai alwashin cewa a maimakon hakan sai dai a shafe shekaru 100 ana gwabza fada. Al-Burhan, wanda dakarunsa suka shafe watanni 16 suna yakar dakarun RSF, ya bayyana haka ne ga manema labarai a garin Port Sudan. Amurka ta shirya wata tattaunawa tsakanin ɓangarorin da ke yaƙi da juna a Sudan a Switzerland da zummar lalubo hanyar samarwa al'ummomin da suka tagayyara sakamakon yaƙin sauƙi. Amma rundunar sojin ƙasar ta ƙi halartar taron sakamakon rashin amincewa da yadda aka tsara ta.
RFI.
Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Hezbollah ta harba ɗaruruwan rokoki da jirage marasa matuki a cikin Isra'ila bayan da safiyar wannan Lahadi Isra'ila ta ce ta kai farmaki da ɗaruruwan jiragen yaƙi don daƙile wani gagarumin hari a ɗaya daga cikin gwabzawa mafi girma a cikin sama da watanni 10 na yaƙin da ake a kan iyaka. Tun da farko wani jami'in Amurka ya ce bayanan sirri da aka samu a cikin kwanaki 2 da suka wuce na nuni da cewa Hezbollah na dab da kaiwa babban kaukatan kai wani babban hari a kan Isra'ila. An tabbatar da mutane uku sun mutu a Lebanon sakamakon harin Isra'ila, a yayin da babu labarin waɗanda harin ya ritsa da su a Isra'ila.
Hukumar kula da sararin samaniya ta Amurka NASA ta ce za ta jira har sai watan Fabrairun shekara mai zuwa kafin ta dawo da 'yan sama jannatin nan biyu da suka makale a tashar sararin samaniya zuwa wannan duniya tamu ta wajen amfani da kumban SpaceX. 'Yan sama jannati Sunita Williams da Barry Butch Wilmore sun gaza komawa gida ne sakamakon matsalar da kumban Starliner na Boeing da aka shirya zai maida su gida ya samu.